Injiniya, barka da kasancewa tare da mu.
A baka ka dai.
Za mu tsunduma ne cikin batun NUPENG da suka sa ko suka ɗaura ɗamara cewa ya zama wajibi fa maganar matatar man Dangote ta dakata da batun rarraba mai zuwa gidajen mai, wanda hakan yake barazanar shigar su yajin aiki. Ku a matsayin ku na waɗanda kuka daɗe a cikin wannan harkar, ya kake gani wannan abin? Ko ba daidai bane? Saboda sun ce idan Dangote ya shiga rarraba mai, to fa ma'aikata sama da 30,000 ne 'yan NUPENG za su rasa aiki. Me za ka ce game da wannan?
To, alhamdulillah, ina jin ko da ma'aikatan NUPENG a yanzu miliyan ne, ina mai tabbatar maka mutane ba sa tare da su. Wato NUPENG da PENGASSAN da IPMAN dukansu da NNPC sun wahal da 'yan Najeriya gaya, wadda mutane sun gano cewa ba son kasan suke ba, suna son kansu ne. NUPENG da PENGASSAN da ire su dukansu sun samu damammaki mai tarin yawa yadda za a tabbatar da samar da mai, gurɓataccen mai, sarrafa, tace shi, raba ma mutane.
Dukansu.
Duk wannan abubuwa biyu da na kira, duk abubuwa da ya taɗaka kan yadda yake samar da gurɓataccen mai, tace shi, raba shi duka. Sun samu da wannan damammaki. Amma abin da Bature ke cewa they boggle the boat, wato sun taro, sun tuntsire ainihin kware ko kuma tulun.
Sun fashe.
Sun fashe tulun. Kaga yanzu ya kasance cewa ba su da makawa, ba su da hanya ege wani da za su ce wai za su kira yajin aiki, a tafi yajin aiki ta yi tasiri, sai da wahal da mutane. Mutane sun riga sun sani. Shi Dangoten da ke magana ya ɗauki shekara 3, amma kafin nan ya samu wajen shekara 2 zuwa 3 again yana tabbatar da yana shirye-shirye yadda zai mata ban ya samu lasin na yin refinery. Mutumin nan duk wasu ka'ida na ainihin na tada matatan mai na refinery, Duk wani ka'ida da ake bi na kuɗi da sauransu, na samar da wurin, na dredging, na kawo yashi ya claim wannan Lekki, Ibeju Lekki inda ya yi wannan refinery ɗin, sai ɗauke shi tsawon lokaci, shekaru, yana ƙoƙari tabbatar da matatan mai a wurin nan.
matatan mai.
A wannan lokacin fa Najeriya tana da refinery huɗu a wannan lokacin: na Kaduna, Warri guda ɗaya, guda biyu a Port Harcourt. Idan ka haɗa capacity ɗinsu da na Kaduna da na Warri da guda biyu a Port Harcourt, combined capacity ɗinsu duka, in ka haɗa su guda, gangan mai 445,000 ne suke tacewa.
Duka ka haɗe su wuri Duka.
Suke tacewa. A Kaduna suna tace kwalta, suna tace kananzir, suna tace man jirgin sama, suna tace petrol, suna tace, a Kaduna suna tace diesel, kuma suna yin ainihin abin da ya shafi robobi da sauransu da kuma chemical, kuma plastic, wato petrochemical kenan.
To, na nan Kaduna.
Na nan Kaduna. Haka ma Warri da Port Harcourt da sauran wurare misali. Amma ya kasance cewa wannan refinery yau ta aiki, gobe ta tsaya, yau Dangote yana ta bin abinsa hankali, sai Allah ya tabbatar mai da ainihin wannan launch ne duk duniya sun ji cewa ta da matatansa. Me ya tada? Ganga 650,000 ya tada a Lagos, wanda ke a duk duniya ba single train refinery kamar nashi duk duniya ba.
Duk duniya.
Abin na kin single train, akwai refinery da nashi ya yi girma da sauransu, amma guda ɗaya mai wannan ƙarfin da girman da kuma yana tace abubuwa barkatai A lokaci guda.
Amma guda ɗaya mai ƙarfin Lokaci ɗaya.
Shi yasa ka ce mai single train refinery ba shi a duniya sai shi. Kai kuma kan magana ba ne. Abin da ya kamata a kasance kowa yana murna da abin da ya yi, amma sai aka fara mai yan kutin gwila su ɗauko wannan labarin, a mansa bai da kyau, a mansa gurɓacece ne, a mansa kaɗa ƙasar rigima da aka kwanakin baya.
Kana ce Dangote ya saye ka ne ba kake waɗannan maganganu.
Da ma Dangote zai sayi ne, wallahi da na ji daɗi. Amma unfortunately shi ba haka ma yake ba, domin ai abin da Dangote ya yi, abin da ya kamata a yaba ne. Duk wanda ya san abin da yake yi, in dai kamar mu da muke cikin industry din, abin da Dangote dole a yaba, domin gwamnatin tarayya ya kamata ta taimaka ma Dangote, ta taimaka mata na samun mutane su samar aikin. Mutum da yake yanzu yana tumfara ma'aikata duk PENGASSAN suna magana cewa ma'aikata 30,000. To Dangoten kanshi shi kaɗai ma yana ma'aikata fiye da 30,000 ɗin.
To ko za ku so a sake samun ƙaruwar rashin aikin yi idan waɗannan suka rasa aiki, ya za ku yi da su?
A'a, wannan haka suka soma kansu.
Su suka so?
Suka soma kansu. Barka jabin da yasa. Wace Dangote saukin da ya kawo mana a Najeriya, wai sun ce wannan saukin a gurin su illa ne, wai ai shi monopoly ne. Menene ake nufi da monopoly? Wai wato shi kaɗai tilo zai yi ta yin abubuwa. Ka gane? To ban gane shi kaɗai zai ringa abubuwa ba, competition ne zai cutar da mutane wajen farashin ɗin shi da kuma dakon ƙwaya da sauransu. Na ce a'a, idan ko mutum ɗaya zai yi irin wannan aikin.
Ku kuma kuna yana yi don kansa, don ya ci riba, ka yana yi don ci riba. Ku kuma kuna yi ne don kanku, don kuma ku tabbatar da kasa ta samu fahimtar irin gwamnati da ke kasa. Me ya kamata ku yi? Sai ku competing. Wannan monopoly da kuce shi yake yi, sai kuma ku zo ku yi naku monopoly.
Su yi gasa da shi.
Ku yi gasa da shi, ku yi yanda ƙasa za ta more. Idan ya ce zai sayar da kowane lita 1000, ku sayar da shi 500 ko 700. Shine competition, shine breaking monopoly na Dangote.
Injiniya, Kana nufin waɗannan ƙungiyoyi na NUPENG da PENGASSAN da su IPMAN su ne matsalan wadatar man fetur a Najeriya?
Wato idan akwai abin da mu ce shi ne matsala, da akwai wata Hausa da zan ɗauko Tafi matsala girma su ne.
Da tafi matsala girma?
Ka samu da yasa Dangote da ya gane karatun da ke ƙasar nan, batun samar da mai, rashin kin samar da mai lokacin da ya dace a samar da man, kafin ce ni da ya gane ana wahala, sai wannan refinery din, duk da cewa an yi ta mai yadda abin zai zama distorted,
A'a. Ya zama ba a ci nasara
ba ci nasara ba, sai Allah kuma ya kada su wayannan kungiyoyi da ka kira, har da gwamnatin suka samu nasara. To abin da ya kamata su yi din shine, tun da Dangote ya zo da wani tsari da ya ce to yanzu shi su IPMAN suna complaining, su IPMAN din suna complaining, suna korafi cewa idan suka kai ticket ɗinsu, misali ka biya mai, ka yanki ticket na draft na misali na miliyan 50 misali, ka kai depo a baka lodin mai, sai a wata ɗaya wata ba baka lodin mai ba, kuma kuɗin ka yana ajiye.
Suna ƙorafi. Yana wurin. Kuma kai baka juya ma.
Ba baka mai ba. Baka juya kuɗin ka ba. Wannan ya fi a na da baka ƙaramin misali, su suke faɗi baki ba Dangote ke faɗi ba, da kansu. Man tana samuwa, ba ta samuwa, Allah kaɗai sani. Sai kuma man ma ba ta ma samuwa, kai ba za ka gama da ido ba. Yanzu rabonka da ka taɓa jin labarin kanazir a Najeriya? Ba kanazir, sun shanye shi.
Me suke da shi? An daina ne?
Wasan masu shi yasa ke ta kada itatuwa ko ina yanzu ana neman kanazir, an daina samar kanazir, an tafi coal, gawayi. Ka gani gazawan NNPC da PENGASSAN da NUPENG da IPMAN shi ya ja mana wannan. To wannan abin da Dangote ce ya ɗauko za samu sauƙi. Duk ya ce duk inda petrol gidan mai yake a Najeriya, Da yake ya sayi CNG trucks guda 4,000.
Najeriya. Waɗannan tankokin.
Tankoki kuma an riga An harhaɗa su, sun fara aiki.
An harhaɗa su.
Kuma Dangote yana da form, in kana da gidan mai misali ce ne a Mubi.
To can Yola.
Can Yola, ka gane?
Kasar Yola.
Kana so a baka mai, to zai kawo soke maka mai.
Tun daga kan matatan shi.
Tun daga Lagos zai soke maka. Naira ɗaya ba za ka bada ba. Ka dai cika mai fama-famai, ka cika mai abubuwa, ka nuna mai cewa ga yanda za ka biya kuɗin ka sa hannu, shikenan. Na farko za a baka 500,000 liters ya shiga man ka, ka je ka saida, kana ka fara bashi kuɗi. Kuma
Man cika form ko ba kuɗin?
Ba za akwai, ka san duk wanda zai baka irin wannan opportunity, irin wannan daman, Akwai form da ake cika, akwai su guarantee, akwai wasu abubuwa in ka cika In ka cika cecen fama ka cika kawai na ka'idodin, shikenan ka fara tsarin sa.
Wannan damar. Yes, haka duka, in dai mutum cika waɗannan ƙa'idojin.
Ka gane? Sai ya kawo maka mai. Ka san wato wallahi mutane su ji tsoron Allah, don wallahi talaka yana kallon su, mun sa musu ido. Idan Dangote ya tada CNG truck ɗinsa a can wurin, ya je Mubi, bai zai sha man 300,000 ba.
Da CNG shi?
Ba zai sha ba zai sha man 300,000 ba.
gas
Amma idan wayannan IPMAN da suke karaji, suke kuka cewa za a cutar da ma'aikatansu da sauransu, na farko suna cewa direbobi suna rage yawan mai in suka lodi mai, suna samun shortage. Wannan korafin tana nan. Amma su kansu ma su IPMAN din suka kasa gane me ya kamata su a matsayin su na wannan harka. Idan Dangote je soke wancan mai, da bayani da nake yi, na je soke wancan mai daga Lagos zuwa Mubi, abinda shi na ci maka nashi 300,000 zai kama, less than 300,000, amma su na through CNG. Amma in su ne kuɗin dakon kawai sai sun sha na diesel, sai sun sha miliyan 1.
Sai ya ninka nashi sau uku, sama da sau uku.
Shi ne bayanin.
Kana so ka gaya wa talakawan Najeriya matsalar da suke shiga na mai akwai waɗannan ƙungiyoyin da
Wallahi talaka fi ne, sai don ba lokaci, ba irin labarin bai ji, kuma ga labarin gaskiya na gaskata abin da
Eh, to ake kana ciki, talaka shi ko sai abin da aka faɗa masa.
A ni ma Talakan ne.
Eh, amma sai abin da aka faɗa masa.
Eh, amma kuma ai
Yanzu ko ni wasu tambayoyi irin waɗannan ni ban san su ba.
Yana tace labarin ne shi talaka.
Ko ni kama wannan tambayoyin ban san su ba.
Idan ya ji na wajen ku yan jarida, sai ajiya wani a memory ɗinsa.
Yanzu ba ga shi ya
Idan ya sake ji na wajen NIPMA, sai ajiya memory ɗinsa. In ya sake ji a wurin gwamnati, sai ya ajiya memory ɗinsa, sai ya auna ya duba wani ya kamata ya bi. To yanzu wanda ya bi ya san cewa akwai amudahana, akwai yan tsilatsi, ana mutan buju-buju a cikin harkar nan, so ya ɗauki matsaya, so bai supporting su ba, ma supporting su.
Wannan firin da muke da kai ɗin ya nuna wani nuna cewa mutanen nan inda gaske suke, to ba sa son ƙasar su, domin abin da suka kasa samarwa shine Dangote samo yanzu. Ya kamata su goyi bayansa, su yi abin da ake ce ma synergy, yadda za su cuccuɗa da junansu a samu mafita. Bari baka wani misali. Gwamnati tarayya ta yi failing samar da ainihin abin da ya shafi jirgin ƙasa, wanda ya kamata da muke yara ana ɗauko mai daga Lagos a kai shi Maiduguri a jirgin ƙasa.
Jirgin ƙasa haka, ɗanyen mai.
Lahiya lau.
Ko mai ba tacece.
Lafiya lau, tacece, ba matsala, kowace irin nau'in mai ana kawowa.
Tarago, tarago na tanki.
Ba matsala wallahi. Kaga wannan kenan. To su sun zo sun tabbatar cewa yanzu railway bai aiki. Kana ji na? Titi ma, lafiyan titi ma ba sa aiki. Yau yanzu akwai lokacin da aka yi ambaliya, sai da trololi suka yi, aka samu matsaloli ambaliya aka ta 2022 a Lakwaja, a nan Koton Karfe. Wani ya je zai je zaga ya asara mai gaba ɗaya. Suna ta asara na accident. Wannan ma Suna ta kwanciya a ƙasa.
suna kwanciya a ƙasa.
Wannan bai su shara ba cewa wani dama samu tun da ke railway bai aiki, titunan ba su da kyau, kuma kuna ta korafi cewa man ya tsada da kuke sha, kuna son sauƙi. To ya taya sauƙi zai musu? Shikenan, sai kafin wannan bari in gaya maka abin da muke ganin suke so su tabbatar. NNPC ta kawo wani tsari wai za ta gina, za ta gyara matatunmu. Ka saurara wannan da kai dan jarida ne. Za su gyara matatun Najeriya guda huɗu nan ko? Kuma za su inganta capacity ɗinsu.
Za su ƙara musu girma.
Me yake nufi? Shin sabbi za su gina su ƙara da wayancan, ko wanda suke nan ne za su ƙara mai capacity? Je ka sun ce za su ƙara mai capacity. Na ce maka capacity na refinery ɗinmu da guda huɗu da ke Najeriya yanzu, capacity 445,000 ne.
Dukansu guda huɗu.
Sun ce za su ƙara capacity su kasance a yanzu a 550,000. Ka san nawa suke ce za su samar su yi wannan aikin?
A'a.
Dala 60,000.
Dala biliyan 60.
Dala biliyan 60.
Yau to.
Ba 60,000 ba, dala biliyan 60.
Dala biliyan 60.
Zaka je trillion kenan.
Dala biliyan 60.
Dala biliyan 60.
Ba naira ba, dala.
Wai ba naira ba. Ka samu da sadake dariya. Wallahi sun rena mu wallahi.
Me ya faru?
Da IPMAN ɗin da duk wanda ya kawo nan tsaro sun rena Najeriya. Ka samu da yasa?
Me yasa?
Dangote tun wancan shekarun da gya maka da samar da fili a Gbigi Lekki, biya gwamnatin Lagos State, tabbatar da wannan injecting yashi wurin da ciki da kominsu har zuwa yau ɗin nan da ya samar da wannan refinery ɗin, abin da ya kashe dala 20,000, $20 billion. Dama $18 billion ne, amma yan gyare-gyare da yaran zai da abin da ba rasa ba sai kuɗin ya zama 20 billion dollars.
Wannan gyaran da suka yi suna neman kusan ninkin abin da zai gina refinery Dangote guda uku kenan.
Barin Lere Bar mutane ka saurara su gama moran bayanin tukun. Wannan kuɗin da Dangote ya kashe, $20 billion ko? To mutane kuma a 650,000 barrels, ganga 650,000 yawancin aikin. Kana ji na? To wa'annan sun ce za su yi ganga 50,000, 550,000 barrels.
550.
Eh, shi da za su yi a 60,000.
Bai kai wancan ba.
Kuma gyara za su yi.
Ba sababbi ba.
Ba sababbi ne. Kuma kafin nan sun riga sun kashe dala 20 da wani abu, wanda ke wannan labarin, wanda ya fara fitar da labarin nan, gwamnan Nasarawa da yanzu, injiniya da yake aiki da su, ya san wurin. Ya ce sun kashe expend lokacin Buhari har zuwa lokacin Tinubu ya sauka, kafin a yi wannan subsidy removal. Abinda NNPC ta kashe shine over $20 billion suna gyara refineries mu suka kasa gyara kasa yiwa. An riga yin waste wannan dala 20,000.
Wancan ya tafi.
Sun tafi a iska, a iska, of course, a iska. Da ke ba gan refinery ba su aiki. Yau za a yi commissioning iska, za a yi commissioning toka, za a yi commissioning kaza, ga baki ɗaya sun kasa samar da refinery ya gurza man lita 1. Wanda ka san cewa yau a ce za a yi commissioning Kaduna, gobe a ce za a yi commissioning Warri, jibi a ce an fara samar da Warri, ya fara lodi, a je Port Harcourt, New Port Harcourt refinery tana yi, oh, Old Port Harcourt refinery tana yi. Suna ta kawo abubuwa wanda ya kasance har yau ɗin nan ba matatun Najeriya da yake aiki. Babu. Kuma da yake sun rena 'yan ƙasa, wai za su gyara wani refinery, matatun refineries ɗin a dala 60,000, $60 billion, a kuma 400, 550,000 barrels. Kuma Dangote na ya riga samar da mansa a ganga 650,000, kuma ya kashe dala biliyan 20, kuma matatan tana aiki. Barka ji abin da ke faruwa. Dangote yana fitar da kananzir, yana fitar da man aviation, yana fitar da diesel, yana fitar da PMS da ka sani, yana fitar da duk wani iskan gas, duk wani iskan nau'ikan mai, Dangote na fitar da shi. Ka sa abin farin ciki? Duk da kun ce man Dangote bai da kyau, America.
Mu muka ce?
Ku da yan ba ku
Ku kai kuka faɗa.
Ba dai ka ji. America take sayan man jirgin sama Dangote. Ba shi kenan ba. Man jirgin sama Dangote, America ke sayanta a gurin shi. Ya sai gurɓacecen man America, ya lodo ta Najeriya, ya tace ta, America su saya, India su saya, Saudi Arabia ta saya, Aramco tana sayan man Dangote.
Duk jirgin da na alhazai na duk a gurin su suka saya. Ku zo ku ce ban mutum ne, ku ce mutum yana da monopoly. Kai malam, wannan kasa na wato dole, wato ya kamata shugaban kasa shiga lamarin nan wallahi, ya saita mutanen nan, su ƙyale Dangote ya wataya, su saka mai mara don dan yan Najeriya suna son Dangote wallahi. Ko kai wane ne, inda ka ji tarihin man oil cartel na Najeriya, ba za ka so mutane nan ba wallahi. Wai har da yake kure, wai kuna cewa wai za ku je yaji, to je yajin aikin.
A'a.
To tafi yajin aikin.
Za ka tafi a ƙasa kenan.
A wani na riƙe menene mutane, wato ka gane ko, wato Allah ya taimake mu, Dangote, there is no stopping him, but you can't stop. No, yana da process da ke tafiya. Na farko, su kansu su ma'aikatansa daɗi suke ji, ba ka isa ka zo ka break ainihin kungiyarsu ba. Wannan ma yana musu ciwo. Tsarin da ya kawo yanda ma'aikatansa da gidan za su amfana da yanka za su amfana, duk abin da ake so dama, uninterrupted petroleum product supply shine kawai abin da ake nema. Ka san uninterrupted petroleum product supply ko? Uninterrupted. Fa samun bakin.
Eh, a dinga samar da man fetur ba tare da tsagaitawa ko kakkautawa ba.
Very good. To shine Dangote samun makasa tun da ya fara, ba za ta gidan nan ba za ta tsaya daina gurza ba sai ya samu shekara 3 na farko tana fita da mai. Kuma ka samu abin farin ciki, idan dai zo zai turn around maintenance service, ya yi juye na mai kamar da ake service, wala ba za ka sani ba, domin yana da rumbuna na tara mai. Zai tara rumbuna, zai tara ma rumbunansa, a dakatar da process ɗin refining, a yi gyare-gyare, wala an mai na ta gura baka sani ba. Dama tsarin kenan haka yake.
Amma ku Najeriya babu su ne?
Kuna turn around maintenance, shi kuka ba kwa turn around maintenance ai duk ba corruption ba ne cinye kasan ba gap. So kaga kenan shi sun san da wani, sun san haka zai kasance, sai aka samu abin da ake ce ma PIA.
To me PIA ne?
Petroleum Industry Act.
To.
Wannan ne ya sake kawo sauƙi a industry din, wanda ke Dangote yana ɗaya daga cikin kuma su mori Ya lokacin Buhari aka sa hana takardar.
Yaushe aka samar da PIA ɗin?
Tinubu da ya zo a cikin PIA sai ya cire wannan subsidy din, kun ya ba da dama yana so ba nan da nake son maka ba. Abin da sun ma shine shi PIA ya ba duk wani matatan mai a Najeriya. Akwai guda biyar yanzu masu aiki na private wanda ba na gwamnati ba. Na daga cikin su akwai Dangote, ka cire shi daban. Akwai other five modular refineries. Cikin su suna akwai babba wanda ya fi sauran girma, shine Watersmith. Watersmith abinda suke fitarwa daga naphtha sai PMS sai diesel. So wannan diesel ɗin nan su kan suke sha kayan su don su tafi da injunan su.
Su naphtha ɗin.
Su petrol, su modular refineries din.
To waɗannan ƙananun matatu.
su Kanun matatun suna yin diesel. Ba za ka je ka sayi diesel ya yi yawa kasuwa because su shanye kayan su bai da yawa ke nake so ka gane. Na biyu, suna fitar naphtha. Naphtha ɗin nan wani irin mai ne da suke ba Indorama. In Dangote mai na buƙata za su iya bashi nan ne za ka Eh, a ciki za ka cire abubuwa da yawa.
Wanda ake yin taki. Okay, to.
Eh, za ka cire taki, za ka cire petrochemical na komai dai na ciki, kuma za ka sake cire PMS.
Haɗa su roban nan.
Eh, ai, wannan kuma ni process kaka shiga mana harka.
A, to.
A kaka shiga ba ruwanka.
A, to, Ba ɗan jarida ba ne ba ka don na jin ka.
Kana shi magana da to za a cire wayannan processes din daga ciki, sai kuma man PMS wanda ke shi ma Eh, shi kadai Watersmith ne yake dan so yanzu ya fara refining.
To wanda ake cewa fetur.
Kaga two line products suke yi, amma kaga Dangote da ya zo, duk wani product na mai na komai da kasan na harka bai da yake shi Bonny Light, wani irin nauyin man da muke da shi a Najeriya, a oil industry ana kiran shi sweet, wato is a light crude.
Ba shi da nauyi.
Bai da nauyi, ba kamar heavy crude bane, kamar irin su Venezuela, sauran ƙasashen duniya wanda ke man su yana da nauyi yana wato in aka ce heavy crude, wato irin tace shi da samun albarkatun da ke ciki daban ke da light crude, kamar su Texas Light, su London Brent.
Wanne Wanne yafi?
A light crude ne mana, Bonny Light ne. Eh, shi ne a duk duniya shi ne ake nema ai.
Amma da na ji a kishin kishin cewa duk matatun ku na Najeriya ba a yi su don su tace man Najeriya ba, sai dai na ƙasashen waje.
Yawwa. To A bara baka ilimin, malam.
Sai dai a canza.
Kaduna Refinery an yi ta ne ta tace 40% heavy crude, 60% light crude. Kafin ce ni wannan heavy crude ɗin nan ita suke tace wani kalan nauyi kamar hadda kwalta, yadda mutane ba za su gane, wanda ke da shi na ke kwalta da sauransu. Ka fahimce ni?
Refinery Kaduna.
Eh, Refinery tana da wato system din Kaduna Refinery za ta tace nauyin kan mai kala biyu. Ka fahimce ni? Za ta Eh, za ta da sauran, za ta tace heavy crude, wato za ta iya siyo mai daga Venezuela heavy crude, Ta tace shi, za ta siyo mai daga kowane da Najeriya ta tace light crude.
Irin namu na nan da wancan mai
To haka aka setting system ɗin Kaduna Refinery. Ka kafin ne kuma tana da petrochemical, tana fitar da coal tar na gaya maka, tana fitar da diesel, tana fitar da gas, tana fitar da ruwan nauyukan mai wanda Kaduna Refinery. Amma ga sun kashe ta, wallahi ba ta aiki mutanen nan. To kaga wannan kenan. Sai kuma wasu abubuwa da ya kamata i revolving around the industry, mutane su amfana. Ka kafin ne kamar su petrochemical, su taki nan da sauran wasu albarkatu, su wani CNG da ake ta magana na gas, iskan gas da sauransu, wanda yake yana fitar da ammonia gas. Cikin ammonia gas da yake fitarwa da shi ne za ka yi refinery, I mean, sorry, petrochemical systems don a process, don a cire fertilizer. Yadda ka san Indorama yanzu, to in ta tafi wurin, to nan ne za a cire urea da wasu nauyukan abin da ake samarwa daga me kuma.
A baka san taki ko da kai ba manomi bane iyaka.
Na ji ka shiga hun ba naka bane, ka ce campus, to me kai ka wani wurin?
Shi na ga baka kai ba manomi bane, takin ma baka sani ba. To injiniya, menene ya kamata a ce waɗannan ƙungiyoyin da suke nema su faɗa wannan yajin aikin da suka ƙudiri aniyar yi su mai da hankali don gudun kada 'yan Najeriya su shiga wani yanayi? Na farko dai, ana iya samun ƙarancin man a gidajen mai. Na biyu, wannan motsin da suka yi, dan sauƙin da ake ganin iri na marasa ƙarfi sun samu wajen hauhawan farashi yana iya ɗagawa sama.
Wato Allah ya riga Allah fi ƙarfin su, wato yunkurin su sauransu, ba ma fata za su bi yajin aiki nan gobe. Ka sabon da yasa? It is self defeatist. Fashi bakin muje, it is self defeatist.
An riga an fi ƙarfin su.
An fi ƙarfin su, ƙarfin sun fi ƙarfin su. To kun ce za ku je yajin aiki don kuna ce ma'aikatan ku za ku yi kaza. To ita gwamnatin tarayya, abu biyu. Na farko, suna faɗa da NEPA.
Ita gwamnatin?
Ita gwamnatin tarayya, cewa band A, band B, band C. Sai ka ce ba ita da gwamnatin tarayya, kuma tana da hannun jari a cikin NEPA, ita gwamnatin tarayya. Amma ba su da ake bin wannan masu samar da wutan, kafin ce ne triliyan wajen 3 ne. Sai ta ce ok, tun da ki ba ku ya samar da wuta, kuma muna wahala wuta NEPA, to sai ku zo su sola na biliyan 10.
To, a gidansu.
A gidansu, a nan villa suka sai su ma haɗa ta. Kaga ɗaya kenan, kishi yake na ko. To na biyu, ko nan Kaduna ma Uba Sani ya siyo CNG wanda yake duk mutane suna moranta yanzu. Ba ruwan su ne diesel wanda suke wasu suna dako mai, wani mai suke dako. Uba Sani ya siyo mai dubu guda 200 kuma ya baje su ko ina, kuma CNG ke tuka su. Kun kuna ga suna yawo, ina ruwan su da maganar diesel? Ina ruwan ta wani maganar diesel? Wai ku ce wai duk man ku mutane za su rasa aikin yi. Ba su ma fara, ba su ma riga sun ga wayan ba da tukuna. Muna gargaɗe, muna ba su haƙuri, su haƙuri, su ji tsoron Allah, su kar su shiga wannan yaƙi, ba su ci nasara ba. Because in suka, to bari ma tambaye ka, tun da suke yajin aiki daga lokacin tun samanin da su fara yajin aiki hayo, wani riba suke ci? Dan kwadugo bai a'a bai a'a, wato wani irin a'a, wato compromise ne.
Ni dan
Wani irin, ina zuwa, wani irin compromise suke sa kansu ciki wanda ke ba daidai bane ba, domin ba sa amfana da duk abubuwan da suke ce za su yi. Talaka bai taba ganin shi. Yanzu suka fura ga suna shan shayi, suna dan tafa, suna ta abubuwa. Za ga ba muna gansa talabijin ba. A the end ga sun ce sun janye. To riba mai aka ci da wannan janye? Kuma ba za ta dawo ba, sai su wahal da mutane. Domin already na riga na gaya maka, ko ganin tarayya ko nan Kaduna, mutane suna ta shigan bus free, suna jin daɗin bus yadda gwamnati samar musu da Mai iskan gas.
mai iska.
Wannan bai mai shi su ba cewa riga an zubar da an wuce na zubar da turelin ku je ku tura ma'aikata 30,000. Ina zuwa, mutanen mu da suke textile, UNTL ɗin na malam, UNTL, akan maganar auduga angura da ake sarma da aka UNTL a lokacin muke samar da shi a UNTL lo, mutum da suke shift mutum 30,000 ne a wancan zamanin. In ka hada da KTL, ka hada da Nospin, ka hada da sauransu, misali mutum da suke shift sun wuce 50,000, 60,000 a wancan zamanin. Yanzu gaba ɗaya ba sun saje cikin Kowa rayuwarsu da sauransu.
kowa da kowa.
Wayannan yan zamani, yan salula, kuwa zo ku ce mana wai za wai mutane dubu tare za su tsara cin abinci, wanda yake su kan suna zargin direbobin su, suna rage musu mai, suna rage musu kaza, ana accident. Yo, kamar yadda ne ma bayani, su da kansu wai IPMAN ɗin nake ma magana, wane ne IPMAN ne? Wata me IPMAN? Me muka amfana da IPMAN Najeriya? Talaka me ya amfani da IPMAN? Bai ma san me IPMAN ba, san ba ma san. Yanzu talaka nake gaya maka, sun fi so su ji cewa buses da Uba Sani ɗauko tana yawo kai, sabon su ji kenan, ba ruwan su da sun CNG. Kuma cooking gas ɗin na malam, cooking gas, kanazir sun kasa san mana da kanazir. Cooking gas ma sun ƙara mata kuɗi, sun sake ƙara kuɗin don mu sake mu wahala. Da mun zo muna sai 200 da wani abu, yau 1,000 da wani abu da yake fa kowane kilogram.
Na cooking gas. Komai nasu dai sai sun tsawala, sai sun nuna mana cewa sun fi mu sanin amfanin abu, sai sun ga daga kuɗin. Ga abu da sauƙi, duk duniya na jin daɗin abu, ku zo kullum ku kawo wani ka'ida wanda ba na iska, na cutar da al'umma. Su kullum su ce su azabtar da al'umma shine suke yi. Su wai wato mutane na wato ko wato rashin kunya ne suke yi, domin sai ka zo ka tsaya a media kana kirkira wani tsari wanda zai amfani da mutane. Ta yaya? Ta yaya zai amfani da mutane? Wannan ga tsari kiriri, Dangote ya zo da abu. Matatun man nan, su IPMAN, za ka zo ka ɗauki ticket, ka je ka biya a depo, kana jira baka mai, watan ka biyu uku ba baka lodi ba.
Kuɗin ba.
Wasa oho oho, wasan masu. Ina baka misali ne, these are the issues. Wani ma bai ishe su ba. Dangote zo wani tsari ce, look, idan kuka sign takarda na, zan kai maka mai duk lungu da sako, duk inda kake, ta turciyan trucks ina. Riba biyu. Riba na farko, shi kanshi araha za a kawo maka sha gidan manka, baka biyan kuɗin dako. Zai duk inda man yake, ba ruwanka. In ka yadda zai zo su soke ma gidan mai, ya soke maka kafin ya yi ribas, baka biya naira 1 ba. Abin da kawai ke ka sai da mai, ka tura mai kuɗinsa, shikenan. Wannan tsarin zaka zo ka tura wannan tsarin, suna son tsarin, amma kun zo kuna nuka wani hujja, kuma ba ku da man ma da ake ta magana.
Za a dakatar da dakon, ba su da man.
Oda suke yi, malam, sai daga waje suke sayowa. Barka ji wani abu, na kawo magana PIA har na dan manta, na tuna yanzu. Shi PIA din na ya ba da dama gwamnatin tarayya through NNPC su sai da mawai na refineries da ce maka Watersmith da sauran, suna da motor refinery guda biyar, a sai da musu gurbataccen mai, crude oil, ta naira. Su sai su a naira, a ba su man, kana ji magana nan, domin su sarrafa shi da sauƙi, don a sama mutane sauƙi. Amma ganga 300,000 da suke za su ga ba Dangote kullum, yana hada da wanda ke oda daga waje. Ka tambaye su ko so nawa suke bashi, ko sun taba bashi. Sun dan bashi, lokacin da aka dan bashi ne zaka kuɗin mai ya dan ragu. In ka Dangote ya rage mai, to man su to man su yake dan tacewa.
bashi ne daga
Kuma refining process Dangote ya wuce magana wai ka bashi ganga 300,000. Ka cika mai tanki na dam ka gan aiki. Kuma Dangote na da ba don ma yana siyo man da man America daga waje ko daga wani duniya da ke so crude oil ɗinsa ya zo ya sarrafa sai nan, ba za mu iya yawa Najeriya ba. Don NNPC ta gaza, ba za ta ma iya ba. Ta ma nuna gazawanta mai ba za ta iya ba. Ba ta da wata tsari again, ta riga ta wato kwakwalwanta ya riga ya dishe na wajen dabaru na sarrafa man Najeriya. Ba sun yi fail completely. So kawo wani magana tu wani NUPENG, tu wani PENGASSAN, tu wani IPMAN, ko wani dabaru. A'a, wai ka je don ma a samu tausayi, wasu na ce mutum 30,000 za su rasa abin yi. To su rasa abin yi.
A'a, ya za ka ce su rasa?
Oh, because ba su da tsari mai kyau. Ba don talaka suke ba wallahi, ka na rantse maka. Dukan suke yi. In ba haka ba, matatun ku guda huɗu ba sa aiki. Wanda dakon ma za ku yi? Ku kullum kullum za su yi mai daga waje a kawo muku Najeriya? Kuma tataccen mai, ga inda arziki yake, ga inda aikin yake. Yanzu inda matatun nan suna aiki, mutum miliyan za su samu abin yi because of value chain na aiki, value addition.
Suka sa matatun ba sa aiki?
Duk wannan ƙungiyoyin nan ai suna da wani synergy, haɗin gwiwa ne suke abuwa ɗinsu. Da NUPENG.
Da akwai lauje cikin naɗi kenan a tafiyar su.
Akwai, in akwai wani abu da ya filo ko auduga da yake cikin
Ko gari wace cikin naɗi. Injiniya, ana za mu dakata. A ƙarshe a gurguje, wace shawara za ka ba su game da yajin aikin da suke shirin?
Ai na riga na ba da tabar matkar maimaitawa, su yi haƙuri.
Na'am.
An riga an fi ƙarfin su. Wato abin da ke nufi da wannan, 'yan ƙasa mu da sauran mutane sun san cewa ruwa ne kare ma ɗan kada. Duk wani shure-shuren su ba zai hana mutuwa ba. Duk wani yajin aiki suka shigo gobe, da kan za su janye yajin aikin. Talaka ci gaba da harkarsa. Su wahal da talaka. Yanzu su yajin aikin, talaka zai fara wahala don moto zai ragu. Amma kuma wai abin da Uba Sani a ƙasan da a Kaduna misali, zai ta hawan bus, za ta ma samu ƙarin mutane ne ma tukunna. So ba za ta ma tsaya ba, zai zama open, I mean, zero, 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 zero strike. Saboda haka su yi haƙuri su janye yajin aikin nan, zai fi musu tasiri. Za su fi moran yunkuri da suka yi ce da a ce su je tsarin tafiya, don za ta felin, ba za ta taba dawama ba wannan Ba za ta, to ba taba yi ba ma.
Yajin aiki.
Ba taba ya a ba bele yanzu da yake an riga an gano takun su, ƙarya suke, hanya ce na amfana da kansu. Saboda haka muna ba da shawara su yi haƙuri su je yaji aikin nan. Kuma NUPENG da PENGASSAN su je su matsa a gyara matatun Najeriya, then they cannot compete with Dangote. Duk da cewa ko da a yanzu da ake sayar da man 800 da wani abu per lita, ba haka suka so ba, domin man har gobe kuɗin ya fi na Dangote tsada.
Da kuma tsari na fitar da man. Har yanzu idan Dangote ya tabbatar da fara samun CNG lungu da saƙo, mai he ya dawo 150 da wani abu. Ina mai tabbatar maka, musamman suka bada, suka yi ɗauki mun ta turo hanyar PIA wanda ke doka ta samar da shi, su bashi ɗanyen mai. Idan suka ba Dangote ɗanyen mai man lere, ina mai tabbatar maka sai Dangote ya sai da mai 150. Ba ta son haka kuma a ba ta so.
Allah ya sauke. Za mu dakata a daidai wannan lokaci. Suna na Rayyan Musa Lere, mun tattauna tare da Injiniya Musa Idris. Mu zama lafiya.